Murmushi nau'in ɗabi'a ce ta mutane wadda dukkan ɗan adam yana tare da shi. Hanya ce ta isar da saƙon zuci, walau maza ko mata. Wasu mutanen suna da arhar murmushi, wasu kuma sai lokaci-lokaci. Murmushin mata abu ne mai tasiri wajen isar da saƙonsu ga wani ko shimfiɗar manufa ta ƙoƙarin cimma buri, wajen tabbatar aminta da juna ko yarda da kasancewa cikin farin ciki. Murmushi yana zama ƙarin kwalliya ga mace ko abin ado da bayyana farin haƙori. Fuska ce kawai take yin murmushi domin nuna sauƙin mai yinsa. Nau'ukan murmushi kamar haka: Murmushin soyayya da ƙauna. A nan duk wadda ka ga ta saki fuska tana murmushi, to ɗayan biyu ne, ko tana muradinka ko tana nuna ma ƙofa a buɗe take don ka shigo ka sami kyakkyawan masauƙi. Murmushi yana zama bayyanannen farin ciki ga mace. In ka ga tana murmushi, to ta aminta da kai ko da a zamantakewar yau da kullum ne, domin alama ce ta kasancewarku abokan gudanar da al'amura cikin amana da yarda. Murmushin girmamawa da alkunya. Lallai mata suna ba mutum girma tare da nuna alkunyarsu a fili. Za a gane haka in aka ga in magana ta haɗa ka da wadda take jin nauyinka, in ka tambaye ta ba za ta iya ma magana ba, amma murmushinta zai zama amsarka. Wata kuma saboda tsoronka da take yi ba yadda za ta yi shi ne sai murmushin dole. Murmushin mugunta. Wasu matan za a ga suna murmushi amma dariyar zaki ce, zunzurutun mugunta ce tare da tanadin cutar da wani da ake shiryawa ne. Ba za a gane ba in har ana son ta sai an yi zurfin tunani wajen ganowa, domin sukan yi murmushi don neman biyan buƙatarsu ta wani abu kawai shi kenan.